Yadda gawan Sheikh Dahiru Usman Bauchi a shigowar gawan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan, sai yanzu ta samu isowa. Kamar yadda kuke kallo, ga wata motan ɗaukar marasa lafiya, ambulance, ita ce take ɗauke da wannan gawa. Ga ta nan a da mutane. Ga wannan mota da ake gani ita ce take ɗauke da gawar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yanzu haka daga nan masallacin Idi na fadar mai martaba Sarkin Bauchi, Dr. Rilwanu Suleiman Adamu, shine wannan gawa ta samu isowa cikin wannan waje. Kuma a bayan su mota ce ta jami'an sojojin sama wadda su ma a gasu nan. A hali yanzu wannan mota ita ce take ɗauke da gawar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan yana nuna cewa tawagar mataimakin shugaban ƙasa ta iso, kuma tunda wannan gawa ta zo da sauran da na ga chief protocol na gwamnan jihar Bauchi shi ma ya iso. A hali yanzu wannan ita ce motar da take ɗauke da gawar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ta samu isowa farfajiyar wannan waje da za a gudanar da wannan sallah ta jana'iza washi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma ga jama'a dai sun yi cincirindo, sun yi mata ƙawanya, wasu da suke waje suna ta ƙoƙarin nausowa, wanda suke gefe da gefe kowa yana ta ƙoƙarin nausowa jikin motan. Ba mu san dai yaya za a kasance ba. Ga sauran jami'an tsaro nan, kusan 'yan agaji da sauran jama'a ana ta turereniya yadda da take gudana kenan. Gashi nan wannan mota ita ce take ɗauke da gawar marigayi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Alal hakika sojoji, a jami'an sanda da sauran 'yan agaji da sauran jami'an tsaro suna ta fama. Wannan tawaga da ake gani, ga wata doguwar mota tana shigowa. Wannan mota ita ce take ɗauke da manyan baki. Muna sa ran ita take tafi da mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Sanata Kashim Shettima. To gashi nan dai yadda ake gani, mu yayi waje. Wannan ita ce motar da gawar marigayi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi take ciki a halin yanzu. A gashi nan gu ya turnike, waje yayi waje, gu ya turnike, waje yayi waje. A jami'an tsaro suna ta fama, suna ta faman ganin an samu daidaito. Na ganin go Alhaji Abdulaziz Abdulaziz, mai taimakawa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ta harkokin yada labarai, shi ma gashi nan ya iso. Wacce mota ta tsakiya, jeep, gashi nan yana tafiya da hulasa mai ɗiro-ɗiro, shine yake tafiya, shi ma ya samu isowa. Wannan yana ba mu tabbacin cewa wannan doguwar mota da ta iso wannan waje ita take ɗauke da mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Sanata Kashim Shettima, da gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, da kuma gwamnan jihar Kano, Sanata Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Niger Bago, a tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, da sauran manyan baki su suke cikin wannan waje. Jami'an tsaro suna ta faɗi tashi na ganin cewa an buɗa yadda mataimakin shugaban ƙasa zai samu da sauran tawaga su sauka a samu a gudanar da wannan sallah. Hakika gaskiya waje yayi waje, ku dai ya turnike. Jami'an tsaro na farin kaya da masu uniform suna ta ƙoƙarin lissafi ta ina za su kullo da wannan abu, ta ina za su tankari wannan al'amari, ta yadda za a buɗa cikin laluma da salama da ruwan sanyi a samu wajen da za a yi sahu, jama'a su a samu a yi wannan sallah. To amma dai gashi nan dai suna dai ta tattaunawa tsakaninsu, suna ta tattaunawa domin samun bayanai yadda za a yi. Kamar yadda na ambata muku, gawar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta riga ta iso a wannan waje. A halin yanzu ga nan gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ya sako, Sanata Shehu Buba shi ma ya sako, a Sanata Haliru Dauda Jika shi ma ya sako, da sauran manyan baki sun sako. Ambasada Yusuf Tuggar, ministan harkokin ƙasashen waje, shi ma ya sako.
Halin yanzu kuma gashi nan yana rakiyar a jami'an tsaro sun kewaye shi domin samun sakowa.
Ambassador Yusuf Maitama Tuggar ya samu halartar wannan wuri. Gabanin shi kuma a can da kuke
To, gashi nan dai yanzu dai wanda ya rage a ciki akwai sauran gwamnoni da shi kanshi mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Sanata Kashim Shettima, shine a cikin wannan mota da har yanzu dai a bai kai ga saboda dole sai jami'an tsaro. Bayanta da alama ana ƙoƙarin yadda za a yi a fito da gawan ne a gudanar da wannan sallah. To gashi nan dai a wacce rumfa ita ce manyan baƙi suke ciki. A lalle jami'an tsaro suna shan fama da su da 'yan agaji yadda za a samu a buɗa a samu a fitar da gawan nan, sannan shi mataimakin shugaban ƙasa ya samu ya fito a tsaya a yi sallah. Ambasada Yusuf Tuggar kenan ake kallo a halin yanzu, gashi nan a gaba da shi da bayansa jami'an tsaro ne suke kewaye da shi. Wannan mota kamar yadda muka ambata ita ce take ɗauke da gawar marigayi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda ya samu rakiyar jami'an sojojin sama. Kuma daman tun ranar da ya rasu mun samu labarin cewa wannan gawa an kai ta a asibitin sojojin sama da ke nan Bauchi, inda a can ne aka ajiye wannan gawa. Kuma yanzu shine a wannan jami'an sojoji suka rako, inda suka rako wannan gawa hannan, kuma da ka gansu ka san sojoji ne kuma jami'an asibiti. A kamar yadda muke gaya maka, wannan mota doguwa mai bakin gilashi ita ce mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Kashim Shettima yake ciki. Kuma ana jiran abubuwa, jami'an tsaro suna ƙoƙarin ganin yadda za su ɗan daidaita wannan waje, a buɗa, a matsa, a motsa, domin manyan baƙi su samu gun da za su tsaya, da shi kanshi limamin da zai jagoranci wannan sallah, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ya samu ya tsaya a gudanar da wannan sallah, sannan a je a gudanar da biso a can gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ke masallacinsa, wato cibiyar addinin Musulunci ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wacce rumfa da take ɗauke da manyan baƙi, cikin su har da gwamnan jihar Bauchi, gwamnoni, tsohon gwamnan jihar Bauchi Malam Isa Yuguda, a gata nan tana ta motsi, da alama dai jama'a sun mata yawa, ana ta girgiza ta. Kuma ganan masu jajayen rawani, wato yan Wato dogarai su ma suna nan a wajen. 'Yan jarida ma ga su nan a daban-daban daga ko'ina. Na ɗan jami'an wakilan kafafen yaɗa labarai na DW, Power. Bayyana ina hango gwamnan jihar Bauchi, Ƙauran Daular Usmaniya, gashi nan ya fito daga cikin rumfar. Ana ƙoƙarin ganin yadda za a samu a buɗa, a buɗa, a matsa. A gashi nan ya tinkaro dai, yana tahowa da alama yana nufo a setin yadda nake tsaye, wadda kuma gani kusa da wannan mota da take ɗauke da gawar marigayi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma wannan mota ga ta nan tsakanina da ita bai fi taku 5, 6 zuwa 7 ba, a ita take ɗauke da wannan gawa. Waje ya waje, ƙarfe 4 da wani abu kenan ake jira ake. A har yanzu dai gu bai daidaita ba, balle a ce a manyan baƙi da suka rage a cikin mota sun fito domin a gudanar da wannan sallah ta jana'iza. Amma da alama na ga kaman da alamu Sanata Kashim Shettima, na hango shi ta cikin gilashi, gashi nan ya tashi a tsaye, da alamun ya kusa fitowa. Ya ma fito, gashi can da jar hula da baƙin gilashi da farar riga tas, gashi nan yana ta tahowa. Ina ƙoƙarin ga yadda zan haska maka shi mai kallon mu, da shi da Abba, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Gashi nan Sanata Kashim Shettima da Alhaji Atiku Abubakar, shi ma ya sa farar riga da babbar riga da hula da face mask a bakin shi, shi ma gashi nan. Ga nan Farfesa Muhammad Ali Pate shi ma ya sako. To yanzu dai sun tsaya dai cak, saboda gu ya tsaya cak. Mataimakin shugaban kasa da jar hula da fararen kaya da bakin gilashi gashi na tsaye. Wanda yake biye da shi shine tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. Kuma ala tilas a haka dai za a yi sahu, dan ga nan mataimakin shugaban ƙasan ya tsaya a shi ma a haka za a yi wannan sallah, don babu yadda za a yi, babu gun da za a yi a ce mutane sun matsa. A mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, a Alhaji Nuhu Ribadu, shi ma gashi nan waje. A oganmu, a ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris, shi ma na hango shi, gashi nan ya hau sahu. Tsohon gwamnan jihar Bauchi Alhaji Ahmad Adamu Mu'azu, shi ma gashi na a wannan waje. A ministan harkokin noma Alhaji Abubakar Kyari, shi ma gashi na a wannan waje. A chief of staff, shugaban ma'aikata na ofishin mataimakin shugaban ƙasa, shi ma gashi nan a wannan waje. Gu ya yi waje, gu ya yi waje, ana dai ta yanzu ga halin yanzu a mataimakin shugaban ƙasa ya tsaya a sahu, shi kanshi yana ɗaga hannu cewa a yi a hankali, a yi a hankali, a bi a hankali, a bi a hankali, saboda waje ya yi waje, waje ya yi waje. Ana jiran dai yanzu a samu yadda za a motsa, za a buɗa ne, ana jiran yadda za a buɗa, yadda za a buɗa shi Sheikh Sharif Saleh, limamin da zai jagoranci wannan sallah, ya zo wannan waje yadda zai tsaya. Ala tilas dai wannan gawa ta Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi tana cikin wannan mota, kuma yadda muke gani a haka dai za a yi sallar wannan jana'iza. Ana ta ƙoƙarin, jami'an tsaro suna ƙoƙarin ganin yadda za su buɗa a samu a ɗan a yadda za a tsaya dan shi kan a mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tsaya. Ina ƙoƙarin hasko shi kamar yadda kuke gani. A gashi na mataimakin shugaban ƙasa da jan hula a shine a wannan waje. Kamar yadda kuke gani, wannan layi na fararen kaya shine layin da mataimakin shugaban ƙasa yake. A gaji wani jami'in tsaro ya ɗan tsaya ya tare shi.
A yadda suke kenan, wanda ya sa face mask shine wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. Gefensa shine gwamnan jihar Niger, sai kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, sai kuma ministan harkokin waje Alhaji Yusuf Maitama Yusuf Tuggar, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, Sanata Abdulaziz Yari, Farfesa Muhammad Ali Pate, ministan lafiya, ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris. Gefensa shine Alhaji Ahmad Adamu Mu'azu, Walin Bauchi, a tsohon gwamnan jihar Bauchi. Sai kuma ga nan ministan harkokin noma, shi ma gashi nan, wato Alhaji Abubakar Kyari, shi ma yana wannan waje. Yanzu dai ana ƙoƙarin yadda za a buɗa ne a samu hanya da shi kansa Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ya iso gaban wannan mota da take ɗauke da gawar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi don gudanar da wannan sallah. To, an sanar cewa jama'a su sau kai kai hankali ba ka jefa ni ba. Mai sauraro, an tsawo cewa a yi sau. Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ya fito, kamar yadda kuke gani ga mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, ɗauke da fararen kaya da aiki mai ɗan kalar toka-toka, ya sa face mask da kuma hula da kuma gilashi tabarau. Gefensa gwamnan jihar Niger Alhaji Bago da hularsa kamar yadda aka sani game da hularsa da kuma tabarau. Ga gefen shi nan Alhaji Abubakar Yusuf, sai minista harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar, kana mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, da kaya kalan ruwan omo, ko kuma mu ce ruwan bula, inda omon yanzu akwai shi kala-kala, ruwan bula da hula, Sanata Abdulaziz Yari, Profesa Muhammad Ali Pate, Alhaji Muhammad Idris, ministan yaɗa labarai, oganmu, a tsohon gwamnan jihar Bauchi, wato Alhaji Ahmad Adamu Mu'azu, da kuma ministan harkokin noma da samar da isasshen abinci. To, an ce dai yanzu ana ta sanarwa cewa za a fara sallah, amma ni kaina har yanzu ban kai ga ganin Sheikh Sharif Saleh ba, duk da cewa ga ni ga wannan mota da take ɗauke da wannan gawa. Da alama dai wajen ya cushe da har yanzu bai kai ga isowa ba, amma dai ana ƙoƙarin a buɗa. Jami'an tsaro sun yi iya ƙoƙarin su, amma waje yayi waje, gu yayi waje. Daga can nesa masu kallon mu, jama'a kawai ake gani, jama'a kawai ake gani kaman tsutsa. Wannan shi ake cewa fitan farin ɗango. Nan dai gaban liman ne, amma gashi nan sahu ta ko'ina, kusan an daidaita sahu daga ko'ina. Ana jira dai yanzu a shi Sheikh Sharif Saleh ya iso daidai setin wannan gawa don a gudanar da wannan sallah. A ga nan kamar yadda na ambata muku, a mataimakin shugaban ƙasa an fara sallah. To kusan dai za a iya cewa wato kabara ce da mu kanmu, wato ni dai na san cewa ban ga dai kowa ba, ban ga Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ba ya iso ba, amma wasu sun yi kabara to Allahu akbar. To amma dai a halin yanzu ba tayar ba. Da fatan al'umma za su mana haƙuri, a ba laifin mu ba ne, mu ma abin ya fi ƙarfin mu, muna dai iya ƙoƙarin mu mu sanar da ku halin da ake ciki. Ana sanarwa cewa jama'a su yi ladabi, A yi haƙuri a bi al'amura yadda ya kamata. Ana dai ta cewa a yi sahu, ana dai ta cewa a yi sahu.
Allahu Akbar. Wanda ya zo gaishe ni, wannan ba daidai ba ne. Muna da sarakunan mu, muna da mataimakin shugaban kasa nan.
Gwamnan jihar Bauchi yana magana.
Kuma saboda sai da tsohon shugaban kasa. Don Allah a naɗe, a daina hayaniya.
Ya ce a nutsu. Gwamnan jihar Bauchi kenan ya yi magana, ya ce a nutsu. Amma wancan kambarori na farko da aka yi, har shi kanshi mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, shi ma ya yi kabbara. Ashe ba asalin kabbara ce aka yi ba. Gwamna yana magana cewa a buɗe, amma Sanata Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, yana cewa a bar abin nan yadda yake, a tsaya yadda yake. Yana ɗaga hannu yana ce a tsaya yadda yake, a yi sallar na haka. Kuma magana ta gaskiya, yanayin jama'a da suke wannan waje a hakan shine. A can gefe na hango Dr. Aliyu Modibo, tsohon ministan babban birnin tarayya Abuja, shi ma ya iso da wannan waje. Yanzu haka gwamna yana kira cewa a zo da mataimakin shugaban ƙasa, amma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, kamar yadda za ku gani, gashi nan yana ɗaga hannu yana cewa a'a, a bari, a bari. Gwamna yana cewa su yi haƙuri. Gwamna yana cewa a yi haƙuri, a buɗa, a buɗa, a buɗa, a buɗa, a koma baya. Ga Sanata Shehu Buba Umar, sanata mai kula da harkokin wato cikin gida, tsaron cikin gida, a gashi nan shine da kansa yake buɗe wannan waje da sauran jama'a. Lalle wannan yake nuna cewa fa ku yayi waje, waje yayi waje. Amma da shi da wato Alhaji Ɗanlami Kawule, a shi ma suna ta ƙoƙarin buɗawa. To yanzu dai ga nan dai mataimakin shugaban ƙasa tawagarsa tana motsawa.